Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 13. Lokacin da ya je ƙofar masallacin, Malam Ashiru abokinsa ya ce, "Abokina, ana ta jiran zuwanka, ashe dai kana hanya." Ya faɗa yana sakin wata uwar gyatsa da bai san da fitowarta ba. Gyatsar da Malam Ashiru ya saki ita ce ta ƙara baƙanta ran Malam Liman da yunwar cikinsa ke addabarsa. Haushi ya sanya bai ba Malam Ashiru amsa ba, ya shige masallaci yana shirin yin kabbara, ya ji ana masa magana. "Malam Liman, ba gabas ka kalla ba, lafiya dai ko?" Da sauri malam ya juya, yunwa na neman taɗe shi ya faɗi. Ya juya wajen alƙiblar tunkan ya ƙarasa kan sallayarsa ta liman, haka ya tsaya bayan ya yi iƙama. Ya ce, "A daidaita sahu." Jama'a kuwa sai aka ɗauka liman saboda baya gani ne, shi ne yasa bai hau kan sallayarsa ba, duk da dai an san da can ɗin ma baya gani, amma yake tsayawa ƙyamƙyam a kan sallayar. Haka dai ya kabbara kabbarar harama yana nan tsaye. Jama'a tunaninsu karatu yake tun da sallar la'asar a ɓoye ake karatunta ba a bayyane ba, bare a ji karatun. Malam Liman kuwa tun daga sanda ya kabbara haramar nan, gaba ɗaya hajijiya ta fara ɗibansa. Sai ma ya nemi karatun sallar ya rasa kwata-kwata, karatun ya guje masa. Hakan ya sanya yake tsaye ƙiƙam, amma ba wai yana karatun ba ne. Ganin ba zai iya karatun ba kuma baya son mutane su gane halin da yake ciki, shi kuma baya so wani ya hau matsayinsa na liman. Haka ya sanya kawai ya yi kabbara ya tafi ruku'u. Tun da ya yi ruku'u mutane suke sunkuye, har kowa ya gama faɗin abin da ake faɗa idan an yi ruku'u, amma Malam Liman bai ɗago ba, tun ana jira har mutane suka gaji. Malam Liman kuwa suna ta famar kunci shi da cikinsa da kuma hajijiya. Cikinsa ne ya riƙe har ya kasa miƙewa tsaye, ga kuma hajijiya da take ɗauke shi, take juya shi tamkar waina a tanda. Ba a ankara ba 'yan sahun gaba, sai ganin liman suka yi ya tuntsure gefe guda, hannu biyu riƙe a cikinsa yana kiran sunan Allah tare da faɗin, "Wayyo, ‘ya'yan hanji na sun ƙulle, sun murƙushe ni." Ya faɗa yana daga can inda ya faɗi, wani ƙaran iskar tusa yana fitowa daga cikinsa. Mutumin da ke saitin inda malam ɗin yake ya ce, "Assalamu alaikum. Jama'a kowa ya salamce, mu sake sabuwar sallah. Da a ce faɗuwa kawai ya yi, to da sai mu ci gaba da sallah kawai, amma kun ji har hutu yake saki." Haka dai mutumin ya ja su sallah suka idar. Aka shiga sallar lami da salatin halin da malam ɗin yake ciki, don zuwa lokacin ko motsin kirki baya yi. Haka aka samo baro aka shimfiɗa buhu aka saka shi a ciki, aka tafi kai shi gida, don ba zai iya tsayawa da ƙafarsa ba ma, bare shiga kafaɗarsa. Tare da Malam Ashiru aka je gidan. Ana shiga da Malam Liman, Hajjo matarsa ganin an shigo mata da miji range-range, sai ta shiga rabka salati tana kuka. Dan dama tun da ta idar da sallah ta zo ta ga inda malam ɗin ya faɗi da buta, a nan take ta yi mamakin inda dutsen alwalar tashi take. Dan ta lura ya je zama ne ya faɗi. Ai kuwa tana duba ɗakinsa sai ta ga dutsen a ɗakin. Sai dai bata fahimci dalilin zuwan dutsen ɗakin ba. Ɗakinsa aka kai shi, sauran suka tafi aka bar Malam Ashiru. "Wai dama ba shi da lafiya ne?" Cewar Malam Ashiru. "Ni dai wallahi lafiyarsa ƙalau muka tashi, amma dai ban san dalilin da ya hana shi cin abinci ba yau, don ko dare ya ce kar a yi tuwo da shi, to ni dai na fi tunanin ko yunwa ce." "Ikon Allah, bai ci abinci kuma ya ce kar a yi abinci da shi da daddare?" Malam Ashiru ya tambaya yana ɗan nazarin maganar. "Wallahi fa, ni dai ban san mai yasa ba mutumin nan ko fushi zai yi, baya fushi da abinci. Ka san ba shi da juriyar yunwa ko kaɗan. Dan ko lokacin da aka yi aure na da shi, sai da ta zo har gida ta nannage ni akan abincinsa, cewa baya iya zama da yunwa, yanzu zai galabaita. Ka san ko azumi daga shekara sai shekara yake, baya iya yin na nafila. Ko cikin Ramadan ɗin ma kana gani, haka za a wuni ana kwara masa ruwa. Idan magariba ta kusa kuwa, wato an kusa shan ruwa, baya iya ko tafiya sai rarrafe." Shiru malam ya yi, ai kuwa sai ya tuno da maganar tuwon shinkafa da suka yi da shi, amma dai ya san ya ce ko abincin la'asar ba zai ci ba, don kar ya cika cikinsa. Amma mai yasa kuma bai ci abincin rana ba? Malam bai gama magana ba sai Malam Liman ya shiga yin ɗan tare-taren da ko dira masa baya yi, saboda tsananin galabaita. Jin ya farfaɗo malam ɗin ya ce, "Hajjo, ɗauko abincin." "A'a fa, tun da ya ce ba zai ci ba dambun hatsin nan ba ci zai yi ba. Ki ɗauko na ce, ai bari ba shegiya ba ce da ubanta. In ka ji kana cewa ba za ka yi ba, ko ba za ka iya ba, to aradu bai kama ka ba ne. Amma in ya kama ka lokacin da za ka yi kai kanka ma baka sani ba." Ya faɗa yana miƙa hannu ya lalumo kan Malam Liman, ya ɗago kan nasa yana tallafo shi. Hajjo kuwa ɗakinta ta je ta ɗauko sauran dambunta da bata cinye ba, Dan shi malam ya ba almajiri nasa dambun. Tana kawowa har lokacin Malam Liman yana ɗan numfarfashi. Miƙawa Malam Ashiru kwanon ta yi, ai kuwa ya karɓa ya saka hannunsa a ciki. Ya ɗauko dambun tare da dunƙulo dambun nan mai yawa. Bayan ya mulmule dambun ya lalubi bakin Malam Liman. Malam Liman da ke cikin halin rayuwa ko mutuwa, dan jinsa yake tamkar ba a duniyar ba. Jin an nufi bakinsa da abu, ai babu shiri bai san lokacin da ya hangame baki ba ya ƙofar gari. Malam Ashiru kuwa ya tura masa dunƙulelen dambun. Ai fa Malam Liman har kusan haɗawa ya yi da hannun Malam Ashiru. Hajjo da ke tsaye mamaki ne ya rufe ta, ganin Malam Liman ya karɓe ƙaton mulmulallen dambun ko musu babu. Malam Liman kuwa da yunwa ta yi wa karo, lokacin ji yake ko kashi aka saka masa a bakin zai haɗiye saboda yunwa. Ai yana jin abu a bakinsa, ko taunawa bai yi ba ya haɗiye ji kake muɗuk. Yana haɗiyewa ya sake hangame baki yana kiran ƙari. Hajjo matarsa dariya ce ta kusa subuce mata, ganin mutumin da ya ce ba zai ci dambu ba, amma yanzu ya ci har yana neman ƙari. Malam Ashiru, mutumin kafa ya cinye har ya ƙara buɗe baki. Ta faɗa dariya sosai a muryarta. Malam Ashiru da ba gani yake ba jin furucin Hajjo, sai da ya dara ya sake jimƙo dambun cikin hannunsa, ya fara lalumen bakin abokin nasa. Ai kafin Malam Ashiru ya nemo bakin Malam Liman, Malam Liman ɗin ne ya nemo hannun Malam Ashiru. Tuni ya wawure dambun babu tauna, ya haɗiye ya sake wangame baki. Sai da aka yi haka sau bakwai lokacin gaba ɗaya dambun ya ƙare. Ruwa Hajjo ta miƙo wa Malam Liman da aka bashi ruwan nan, ya kafa kai maƙwat maƙwat, sai da ya sha sosai ya saki wata uwar gyatsa. Hajjo can ta ɗauko kwanon da kofin ruwan ta fita da su ta dawo. Sannu malam, cewar Hajjo tana kallonsa, ganin yana ƙoƙarin tashi, dan da alama ya dawo hayyacinsa. Bai amsa mata ba yana dai ƙoƙarin tashi sai da ya zauna da kaka. Malam Liman? Cewar Malam Ashiru da alamar dariya a muryarsa. To, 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 Malam Ashiru abun har ya zo kenan, in ji mai faɗar aurensa. Ka ce da kanka ka biyo mini mu tafi, tab yau akwai dambarwa. Ya faɗa yana ‘yar dariya, dan shi duk tunaninsa daga bacci ya tashi, kuma abin da ya ci duk a mafarki ne tunaninsa yanzu ya tashi. Shi ne abokinsa ya biyo masa su tafi cin tuwon shinkafa da miyar tantakwashi. Menene ya zo? Ba zuwa kai mu tafi gidan naka ba? Yanzu fa ba a daɗe da yin la'asar ba, kuma dai yunwa ce ta sumar da kai kana cikin yin ruku'u a masallaci. Yanzu ma dambu aka samu aka shaƙa maka mulmule bakwai, shine da aka kora maka da ruwa ka farfaɗo. Malam Liman jin kalaman abokin nashi sai ya tuna da yadda aka yi hakan ta faru. Dan ya tuna lokacin da ya je ruku'u ya kasa ɗagowa saboda ƙullewar da cikinsa ya yi. Daga nan kuma bai sake sanin inda yake ba sai yanzu. Dambu? Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙaƙaro amai. Hajjo kuwa kawai kallonsa take da mamaki, ganin yana yunƙurin amayar da dambun da aka bashi, har ta fara zargin ko dai wani ne ya shiga tsakanin mijinta da abincinta, da har yake ƙoƙarin amayo da wanda ya ci. Wani marar imani da tausayin ne ya bani dambu, dan ya ga ina cikin halin ha'ula'i. Wannan ai ɗaukan alhaki ne ba samun lada ba. Ya faɗa yana ta wani kumfar baki. Haba Malam Liman, wato da aka samu ceto rayuwarka daga magangarar mutuwa, shin baka san yunwa tana kisa ba? Kuma dambun da ake baka shi ɗazu kamar kawarta, har kafa min haƙoranka kake a hannu garin baka dambun, amma yanzu har kake yunƙurin amayowa da gangan? Malam Ashiru ya faɗa. Hajjo, maza je ki sha'aninki, kuma aradu ki bar ganin an mini ɗurar dambun nan naci, ki zaton zan ci tuwo da daddare. To ko ɗanɗanon gishiri ba zan yi ba wallahi. Tun da ya fara magana Hajjo ta saki baki galala tana kallonsa, mamaki duk ya cika ta. Kin tafi ko kina nan? Na tafi malam. Malam Ashiru, ka gaida gida, a gaishe mini da amarya da uwar gida. Ta faɗa tana saka kai ta bar musu ɗakin. Bayan Malam Ashiru ya amsa mata da za su ji. Yanzu Malam Ashiru, ka san tanadin da na yi na zuwa in wuwulƙi tuwon shinkafar nan, amma kana ji kana gani aka haɗa baki da kai aka bani dambu, san in na je in kasa cin tuwon kirki. To aradu ko na ƙoshi idan da saura a leda zan sako malmalar tuwo in taho da shi gida. Ya faɗa har lokacin yana jin ina ma amai ya zo ya amayar da dambun, don yana ganin aiko a cikin cikinsa. Bai kamata a ce dambu sun haɗa mazauni a cikin nasa da tuwon shinkafa ba, don yana ganin hanyar jirgi daban ta mota daban. Tun da ya fara magana Malam Ashiru yake masa dariya. Wato ga mahaukaci yana magana, shi yasa kake mini dariya. Yo ai abin naka ne abin dariya. Yanzu a ce abincin da za a ci da daddare, amma kai ka zauna da yunwa tun da rana duk don ka samu sarari a cikinka na zuba abincin dare? Haba, ai sai ka illata kanka, ko ma in ce ka illata. Dan ba dan Allah ya sa akwai dambun ba ma, aradu ina ga ba a san ranar farkowarka ba. Yo ai ni a ganina dambun ya taimake ka.
Ai kuwa da ni kake zancen, ba wai don in kasa cin tuwon shinkafa ka fi ni ci ba ne ka mini wannan ƙanƙancin? To bari ka ga aiki da cikawa. Cewar Malam Liman yana tashi ya lalumo cingam a cikin wani gunguni, sai da ya ɓare biyar ya tura bakinsa duk don ta rarake masa ciki. Ai dai cingam bata bar komai ba, yanzu za ta rarake mini dambun da kuka cusa mini. Yo ai dambun hajjon nan sunansa cikar ka mutu. Ya faɗa yana taune cingam ɗin da ta masa yawa a baki. To ai shikenan, ni bari in tashi in tafi kar amarya ta neme ni, dan ba zan ci cingam ba in rarake da fadukar taliya da na ci mai ƙamshi. Yo ai kaji, kai fatawaru a radun Allah, saboda Allah ya maka alam na sharaka auri attajira. Allah na tuba, ko ni nan na ci taliya da faduka, ai ba zan ci cingam ba, gwara in bari in ke yin gyatsa ina jiyo ƙamshinta, amma ni da na ci dambu ai dole ma na rarake cikin nan kafin dare yayi. Sai ka kula ai, kuma sai ka tashi ka iyo sabuwar alwala ka gabatar da sallarka da baka yi ba, dan alwalarka ta karye katsak tun a masallaci kake sakin iska. Cewar Malam Ashiru yana dariya. Haka dai ya masa sallama ya tafi akan sai ya fito su haɗu. Shi kuma Malam Liman ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah ya ɗauki cingam ya mayar bakinsa ya ci gaba da tauna. Amma fa duk da cingam ɗin da yake ci, shi kansa ya san ya ji daɗin cikinsa da aka bashi dambun, don har ƙarfi yake ji yanzu. Duduwa kuwa tana ‘yar waƙarta da jefar da magana haɗe da habaici na ƙarfin hali, ɓarawo da sallama. Ita da ta aure mata miji amma kuma har tana da bakin yin maganganu, dan yanzu idanun nata mata wanke su, ko kunyar uwa ni aminiyarta ba ta ji. A haka ta tuƙe tuwon shinkafarta, ta mulmule ta yi taushenta mai daɗi, sai tashin ƙamshi yake ga uban tsokoki a cikin taushe. Lami kuwa a kewayen innarta ta haɗa murhun duwatsu, ta ɗora ruwan zafi sai da ya tafasa ta ɗauko dusar hatsi wacce ake baka cewa a baiwa dabbobi. Dusar ta zuba a cikin ruwan zafin, ta tuƙa sai da ya yi kauri sosai kamar tuwo, amma taurinsa har ya yi yawa. Haka ta gama tuƙin ta rufe tukunyar ta bar shi bai fi minti 2 ba, ta sauke ta kashe wutar. Ta kwashe shi a cikin wata roba da yake yana da yawa sosai. Ɗakin inna ta shiga da shi lokacin innar tana zaune ta rafka uban tagumi. Wai inna, menene kika yi tagumi tamkar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa? Wallahi Lami, tunanin abin da za mu ci da dare nake yi. Kin san bani da wani kuɗi mai yawa, kuma malam ya ƙi da daɗi. Kina gani dai ko kewaye na baya zuwa, ya gama tarewa a wajen Duduwa. Ta faɗa tana share hawayen takaicin da suka zubo mata. Dan ita ko Lami ta lallashe ta idan ta tuna wani abun sai ranta ya ɓaci. Haba inna, kar ki damu, ai in dai abincin dare ne to ki sa a ranki har na safe kina da akwai. Kallon ta inna ta yi ba don ta yarda ba sai don sanin halin Lamin ya sa ta amince. Duk da ta ga tana tuƙa dusar dabbobi a tukunya, amma ta ce amfani za ta yi da su. Da daddare kuwa, bayan sallar isha'i, Malam Liman da Malam Ashiru suka taho gidan Malam Ashiru domin cin abincin dare. Malam Liman dai da ƙyar ya ja sallar, dan karatun sallar ma da ƙyar yake iya fitowa, saboda galabaita da ya yi saboda dakon yunwa. Duduwa tun da ta gama tuwon nan gaba ɗaya ta juye wasu malam don gwaninta. Ko malmala ɗaya bata ɗauka ba, a cewarta idan sun ci sai ta yi amfani da sauran, don ta san dai duk cinsu ba za su iya cinye tuwon shinkafa rabin kwano ba. Miyar ma duka ta jirkice musu, don banda ɗanɗanawa da ta yi ko miyar bata ɗauka ba. Sai wani shiga ɗakin malam take tana fita, ta kai wannan ta dawo ta kai wancan, ita ala dole ga mai turakar miji. Sai da ta gama ajiye komai har da zoɓo da ta haɗa musu duk ciki da kuɗinta ta yi komai. Babu kofi cikar malam ɗin, amma da yake tana so ta burge malam ɗin don ta samu matsayi, kuma yake yabonta tun da ta burge abokinsa. Bayan su malam ɗin sun shigo suka gaisa da Malam Liman, sai kuma ta ce bari ta ba su waje don su ji daɗin cin abincin. Malam Liman sai godiya yake zabgawa yana yabon girkin nata, wai tun ba a ci ba ma ƙamshin abincin ya gama cika ɗakin. Duduwa kuwa daɗi ya cika ta, ana yabonta, dama burinta kenan ta haskaku ta disashe hasken uwa ne a idon malam da abokansa baki ɗaya. Fita ta yi tana cewa Malam Liman ɗin banda zuga dai, shi kuwa Malam Liman ya matsu ta tafi dama ko ya farwa tuwon shinkafar nan ya masa cin wulaƙanci, don ya tabbatar hatta tuwon sai ya yi kamar ya yi kuka idan ya fara ci. Lami da shigar Duduwa turakar malam ta zo ɗauke da kwanuka a hannunta ta shige zauren gidan, ta laɓe sai da Duduwa ta tafi ɗakinta, sannan Lami ta fito daga maɓoyarta ta shiga ɗakin malam. Zaune suke sun saka roba mai faɗi a gabansu, wacce miyar taushen ce a ciki, sai kuma kowannensu ya shiga naɗe hannun riga tamkar a filin dambe. Malam Liman sai da ya kai hannun rigarsa har wajen hammatarsa, sannan ya bari, dan yana so idan ya fara zabga loma babu dalilin da zai sa ya tsaya har sai ya ji ya yi ƙat. Kafin Malam Ashiru ya saka hannu har Malam Liman ya lalumo tuwon shinkafar nan, ya ci ko hannunsa da shi, ya tsunduma a miyar ya haɗa ya danna cikin bakinsa. Duk da zafin tuwon, Amma yunwar da ke a zalzalarsa ta fi ƙarfin ya jira hucewan tuwon. Wani uban daɗi ne ya ziyarci harshen Malam Liman, wanda daɗin ɗanɗanon ya sa ya ji shi har tsakiyar kansa. Wani jijjiga kai ya yi irin na komai ya ji zamzam ɗin nan, da sauri ya saka hannu a cikin miyar ya ɗauko wata ƙatuwar tsoka ya saka a baki. Naman kuwa ya dahu lugub, ya tauna ya ce, kai abokina, lalle garin daɗi na nesa, wai kyankyaso ya leƙa masai. Tab, ƙur'ani daɗin miyar nan har tsakar kaina, ga naman ya dahu lugub-lugub tamkar ya yi mako guda akan wuta yana dahuwa. Gaskiya daga Hajjo har uwani babu wacce ta kama kafar Duduwa uwar alheri a iya girki. Wallahi Malam Liman, ai buɗe bakinka ke da wuya kana rattabo bayani, ni kuma ina rafka ƙatuwar loma a bakin salati. Ai har sai da na ji kamar kunnuwana suna motsawa, har wani karkaɗawa suke kan daɗi. Ahab, dawa yake batun wata uwani da Hajjo, ai Duduwar rankata kaf ta dame su a iya girki. Ai in ana dara fidda uwa ake, uwanin da in ta maka miya tamkar ruwan wankin kai. Ashe ka gane, ai shi yasa na ƙi cin wannan dambun na Hajo mai shaƙe mutum ya tsaya wa mutane a maƙoshi. Shi bai wuce ba, shi bai fito ba. Amma ko wanda kuka cusa mini dambun kenan, sai da na ci cingam ta rarake mini shi, dan in samu in ci tuwon nan da kirki. Ai na san Duduwa daga ganinta za ta iya girki, tunda alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ya faɗa daidai ya ɗauko wata lomar ta biyu ya tsoma a miya, ya haɗo da nama zai kai baki. Shi ma Malam Ashiru hakan ne a daidai nan Lami da ke tsaye tana kallon su tare da jin duka abin da suke cewa. Hakan ya sanya ta ƙara ƙudurta gasa musu aya a hannu da kyau, dan su gane shayi ruwa ne. Dan ta ji haushin kushe mata innarta da suke yi. Wai har malam yana cewa idan innarta ta yi miya kamar ruwan wanke kai. Duk wanda ya saka lomar tuwon nan a bakinsa zai ɓace ɓat ya tsinci kansa a cikin kukar bulukiya cikin aljanu tsamo-tsamo. Ta faɗa da wata muryar mai aman ban tsoro fiye da wacce take tsorata malam da Duduwa. Ai har rage-rage ake wajen ajiye lomar tuwo, dan shi Malam Ashiru yana jin maganar ya san aljanu ne, shi kuma Malam Liman jin an ce kukar bulukiya sai ya ankara cewa aljani ne. Tunda waye zai sa mutum ya ɓace in ba aljani ba, har ya kai ka kukar bulukiya. Ran Malam Liman baƙiƙirin duk da halin tsoron da yake ciki, amma ya yi baƙin ciki da takaicin ajiye tuwon nan. Dan in ba mutanen ɓoye ba, ya san babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da shi daga cin tuwon nan, ko da kuwa Malam Ashiru ne da kansa. Dan misali da za a ce su samu saɓanin ya ce kar a ci tuwon, to ba zai fasa ci ba, sai dai ya yi ƙuliƙulin kubura da shi, sai dai bayan ya cinye tuwon su ɗora daga inda suka tsaya. Wato kai Malam Liman kai ne baka ajiye duka ba ko? Ka bar miya a hannunka. Cewar Lami. Asha baba aljani, ƙura'anin Allah duka tuwon nan na ajiye, miyar ma maƙalewa ina ga tai a jikin hannun nawa. To amma tun da haka ne bari na cire. Cewar Malam Liman yana fatse miyar hannunsa. Ta ina na zama babanka, ni fa saurayi ne shekara ta 140. Kai haƙuri, wai girmamawa ce, ka san ina so in girmama shugaba duk da na fi ka, ai kai babana ne ko ba haka ba ne? Shiru tai tana kallon yadda suka rikice. Malam Ashiru kuwa, dama tun daga jin maganar ya ji gaba ɗaya tuwon ma ya fita daga ransa, tsoro ya maye gurbin. Akwai baƙaƙen aljanu da suke son cin tuwon nan tare da ku, don haka ku matsa musu su tsaya, su ba a zaune suke cin abinci ba, kuma su 500,000 ne, haka ma ba su da yawa. Ai mun bar musu, a kai musu, ba sai sun zo nan mun ci tare ba. Malam Liman ne ya kai yatsansa ya zunguri Malam Ashiru, hakan ne ya dakatar da shi daga ƙarasa maganar. Dan ko kaɗan baya son abin da zai shiga tsakaninsa da tuwon shinkafa, musamman ma da ya ji ya yi arangama da tsokar nama, ko algus ɗin ƙashi babu a jikin tsokar. Ga loma ɗayar da ya yi ta taso masa da tsohuwar yunwar da ya wuni a ciki. Haba Malam Ashiru, ina laifin ma ka ce a ware musu, idan aka tsakura musu ai sai a kai musu can matattarar tasu, dan ba ma iya ci da su ba, amma idan aka ba su duka fa. Haba Malam Liman, ana so a rabu lafiya, ina mu ina sa'insa ko musu da mutanen ɓoye. To, suna ji, zan saka su ci kuwa za su nutse za a sanar da su, cewar Lami cikin muryar da take tsoratar da su. Dip suka yi suna jiran tsammani. Manya da ƙananan aljanu, da masu kunne a gutsure, da masu baki rabi da rabi sun ce ba za su shiga haƙƙinku ba, sai dai su kawo nasu tuwon a musu canji, kuma sai kun cinye ta tas, sannan kuma ku amince da kanku cewar kun yafe musu. Allahu Akbar, kai jama'a, kowa fa da cimarsa, yanzu tsakani da Allah ina ɗan adam ina abincin aljani. Cewar Malam Liman yana rushewa da kuka, duk da tsoron da yake ciki amma bakinsa bai yi shiru ba. Dan gani yake yafi kowa matsuwa da kuma dacewa da cin tuwon nan.
Tun da haka ka ce, bari in bar ku da su, don wani ma da yatsan ƙafarsa kawai zai taka ku, shi kenan kuma ya latse ku, wataƙila ma ku manne da ƙasan idan ya take ku. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda za ta kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.